Fa in hajjuka, idan sun yi musu da kai yayin da kake kiransu zuwa ga musulunci, sun ƙi, su suna son ka bi su akan abin da suke kai na bautar gumaka, fa qultu, ka ce da su, aslamtu wajhiya lillah, ni kan na miƙa fuskata ne ga Ubangiji ta'ala. Akan ce aslamtu wajhi ana nufin miƙa gangan jiki gaba ɗaya, na sallama wa Allah ne, shi ya halicce ni, shine kuma abin bautata. Wa man ittaba'an, haka wanda ya bi ni ma haka ya kamata yayi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake, ya sallama wa mahaliccinsa, haka dukkan mabiyansa kuma yake. Wa qul, ka ce, lillazina utul kitaba, ga waɗanda aka baiwa littafi, wal ummiyina, da al ummiyun, waɗanda su ba a riga an ba su littafi ba, mutanen Makka kenan. A da kafin zuwan manzon Allah, wato ba a taɓa turo musu da wani saukakken littafi ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ka ce da su, a aslamtum, shin kun yadda ku musulunta? Kun yadda ku shigo addinin musulunci, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ya ku gama garin mutane, wato waɗanda suke kan addini na gargajiya da maguzanci? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya sun shiga musulunci, faqad ihtadaw, to hakika sun shiryu. Wa in tawallau, in ko suka juya baya ba su yadda su bi musulunci ba, fa inna ma alaikal balagh, sani dai kadai isarwa ce a kanka. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji ta'ala shine basirun, wato mai gani, bil ibadi, dangane da halin da bayinsa suke ciki, kuma zai musu sakamako wanda ya dace da su.